Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajati rajuli kashfi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai gida, ka ce in baka mai zafi. Ba ka ce in baka mai zafi ba? To, ga mai zafi. Kuma ka ce in bayar kan TikTok. Mai gida, ni da ni yanda kake tunani hakan nake tabbas. Kaga wannan abu? Ka gan shi? Ka kalle shi mai kyau. Kaman kadangaren jeji ba kadangare ba, ka gan shi? Ina ga ka gan shi ai ko? Mai gida, man shi, kisensa, kise nashi. Idan ka samu, in kana so ka samu kisen shi da yawa, kan ne zaka daka. Idan ka dake kan, in ka doki kan shi, kan zai fashe. Sai ka bar shi ya wuni. In yamma ya yi, sai ka yanka kan. Ba ka yanka kan ba, sai ka ɗauki wuka ka farka sama, ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi kawai a cikin, za ka ga kisensa. Ka cire kisen kawai. Kisen ma za ka ga yana da ƙarfi. Ka cire, sai ka saka kwalba ko a roba, ka tafi da shi gida. Mai gida, ka narkar da shi, ka ringa shafa kullum. Wayansu za su ce wai wani anya ba sayar da kai mutum. Ka san kai kuɗi yanzu, kowa zai yi magana. Wancan zai ce anya wannan ba kan mutum yake sayar ba. Wannan ya ce anya ba wai irin abubuwan nan da aka hana ne yake siyarwa ba. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Kisan wannan in ka shafa ya fi kisan kai, zai yi kaman ka shafa kisan mutum. Kaga wannan sirri na ce ba zan bayar ba, kisan mutum ba zan bayar da sirrin shi ba, ai na gaya maka. Ba zan bayar ba wallahi. Dabbobi wanda Allah ya halicce su don mu, su zan yi magana a kai da itatuwa da kuma sirri ayan Allah. Amma ta ɓangaren ɗan adam ko shashin mutum, ba zan taɓa gaya maka ba. Mai gida, wannan abun yana yin wani abu, abun yana ba da mamaki a tsakiyan kansa. Idan ka buɗe bakin wannan yanzu, wannan abun yanda na nuna ma yanzu, in ka buɗe bakin shi, cikin bakin shi, bari nuna maka. Ka gan shi? Idan ka buɗe bakin wannan, ka buɗe bakin shi, ko mucecce ko mai rai, sai ka ɗauke wannan abun, kise ko man shanu, ka gaya uzurinka, ka tofa ciki, sai ka sa bakin wannan ka bari. Ko mucecce ka yi fa, ko a bakin shi a mucecce ko mucecce ne, kai dai ka saka a bakin ka bari, yana kafin ya narke ma za ka bukatan ka biya. Ko kuma ka samu kansa kawai, kan wannan, ka san kunnen shi buli ne, daidai wajen kunnen shi, mutumin da baya jin magana, yana shaye-shaye, yana kaza kaza, ka kira sunan shi, wane daga yau sai yau ka daina abu kaza, sai ka tofa yawunka cikin wannan bulin, gashi bakin bulin nan, wannan bakin buli. In ka tofa, in yawunka ya shiga ciki, mai shi zai daina. In wani ya tafi haka kawai, kana so ka ji labarin shi ko kuma ka gan shi ko kuma wani abu, kiran sunansa za ka yi, ka kira suna a kunnen da ƙarfi shi ke. In ka ɗauke kusa ka kafe kan wannan da shi, ya kare. In ka kwakwale idon wannan yanzu, ka busar, ka daka, ka yi kwalli da shi, duk wanda ka kalla kallo mai, in ka kura mai ido kawai zai ji tsoron ka. Wannan harcen shi maita ne, cikin shi inda yake gudu a kai shi ma maita ne, cikin shi. Kafan shi, kaga kafan shi ɗan ƙarami ai, kaman kafan kwaɗo. Kafan shi guda huɗu ne da gela, wannan na kuɗi ne. In kana so duniya ya san ka yanzu sai su. Saboda kuɗi ba ruwan shi ai. Aikin gwamnati babba kawai za ka samu, ko kuma ka samu control ɗaya ka tashi. Saboda me yasa sana'a sai kana da kuɗi? In baka da kuɗi za ka iya sana'a? Ba za ka iya sana'a ba. In baka da kuɗi za ka iya sana'a? Ba za ka yi sana'a. To, in an baka control, ka san control ana aiki ko gini ko wani abu, a hankali hankali ai za ka iya haɗawa da sana'a. Kafin control ya ƙare ka samu riba ko? Kowa da goshin shi ne, amma ka tashi a neman wa. Ka wanke jikinka, ka bari a gyara ma jikinka, shine turarenka za su haska. Kana zaune za a baka aiki. Amma in baka yi wannan ba, mai gida, akwai wahala fa. Ni da nake gaya maka, mu ma muna shan wahala. Ni da nake gaya maka, mu ma muna shan wahala.
Mu da muke baku sirrikan fa, mu ma wani lokaci muna shan wahala. Ka gani? Sirrikan da muke bayarwa da su muke aiki. In mun yi wannan bai yi ba, za mu buga wancan. Kai ma ka ɗauka a peji na, ka ɗauki duka. In ka buga wannan bai yi ba, ka buga wancan zai yi. Mai gida, na baka mai zafi yanzu. Ku ɗauka ku gwada ku yi. In kun ɗauka kun gwada, tabbas in mutum 10 sun ɗauka, na tabbatar mutum shida zai. Ko da tauraron kamuce ne, in ka yi amfani da kisan zai. Kafafuwan da gelan zan zo ba da shi bidiyo na gaba. In Allah ya yarda, insha Allah.